Lokacin da sashen ƙasar Adamawa yake cikin mulkin Jamus, sukan hallara a Garwa. In shawara ta auku cikin ƙasashen, wato ita Garwan kamar ita ce Kadunarsu. A garin nan kuwa suna da kamfanin soja masu yawa. Ka sani kusan duk sojan Jamus su ma hankalinsu daidai ne da na Turawansu. Sukan yi wani abu ba da tsoron na gaba da su ba, sai su yi ƙwace ko su shiga gidan mutum ba da izininsa ba. Ba shi ko da iko ya ce musu ƙala, ko ka kai ƙara ma gaban magabatansu kai za a ɗora wa laifin. To, wani sojan Jamus a zamanin da ake yaƙin Kamaru sai ya shiga gidan wani alaramma. Mai gidan yana zaure yana karantar da almajiransa, ba zato ba tsammani sai ga soja har da ɗamara da bindigarsa ya shigo. Bai tsaya ko ina ba sai cikin gida, ya kuma tarar matan malamin tana da juna biyu, ya kuma yi mata fyaɗe, sannan ya fita ya koma gida. Mutane fa suka ce wa malamin nan ya kai ƙara ga kwamanda, sai ya yarda ya tafi ya kai ƙara. Aka jera soja dukansu aka ce masa ya duba wanda ya je gidansa har ya yi wa matarsa fyaɗe. Ya bi su ɗai-ɗai, daga can sai ya gane gagon nasa. Ya yi nuni sai ya fito daga layi. Aka tambaye shi ya ce daidai ne, bai yi musu ba. Sai kwamanda ya ce wa malami, yanzu sai ka tafi gida ka zo da matarka nan. Zan iya haɗa ta da sojan nan ko da yake ya yi wa matarka fyaɗe har ya zubar maka da ciki, don ka sani ya yi laifi da yawa. Lallai sai ya bata wani cikin daban maimakon naka da ya zubar. Sa'an nan daga baya kuma sai mu san yadda za mu yi da shi. Kuma sai ka zo da matar taka ka ɗauke ta insha Allahu da ciki kamar da. Ko me ka ce? Malami da ya ji wannan zancen alƙalin na Jamus sai ya ce, to zan tafi in yi shawara. Kwamanda ya ce babu shawara, haka shari'a ta kawo. In an yi maka sata ba sai a mayar maka da abin da aka sace ba ko waninsa? Malam ya fito kamar zai taho da ita, bai zame ba sai Madagali cikin kwana 2. Ba a gan shi ba kuwa bai koma ba. Matar kuwa ta ɓuya, an neme shi da shari'ar Jamus ba a gan shi ba. Har yau bai ƙara komawa Garwa ba, har ya mutu.